To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, malaman addini, mata da matasa, wanda muke tattaunawa da zilmal ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu. Sunana Umar M Gombe wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau a wannan rana ta Alhamis za mu yi duba ne a wannan zaure namu cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato bayan zanga-zanga da kuma makomar Najeriya. Shin yaya wannan zanga-zanga ta wato sauya fasalin wasu abubuwa da kuma darussan da ke tattare da ita, da kuma ina Najeriya ta nufa a daidai lokacin da talaka da mai mulki suka sa zare, wato suke nuna wa juna yatsa. To tare da ni a cikin zauren domin duba wannan maudu'i ina tare da ɗan siyasa kuma babban jigo a jam'iyyar APC, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa. To a ranka daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barkamu da rana.
To alhamdulillah. Yaya hanya?
To alhamdulillah.
To madalla, domin wannan zanga-zanga kamar kana Kaduna aka yi.
Eh, ina nan ina gida tun daga farko har aka gama.
Eh, da masha Allah. To bari mu kalli ra'ayinka akan ya ka kalli zanga-zanga, musamman ma Zaria. Zanga-zangan ya yi muni da yawa wanda har ta kai ga an sanya dokar ta ɓaci da sauransu, bayan kuma barna da aka yi.
Eh, na farko ni ba na ciki waɗanda suke cewa zanga-zanga bai kamata a yi ba. Dan APC ne, ina goyon bayan APC sosai. Amma idan abu baya tafiya yadda ya kamata, ni ba na goyon Na domin me ya jawo da aka shi za yi zanga-zangan ma?
Ba ka sa bakinka a ciki.
Saboda tsadar rayuwa.
Eh, haka suke ce gwane.
Kuma abubuwan da ya kamata, abubuwan da ake so, iyaka dai abin da ya sa ni bai zanga-zangan ba shine na sama ya yi zalunci. Zaluncin na kasan ma yana so ya fi Na saman.
Na shi na saman. To kamar yaya?
Domin to da aka tashi zanga-zanga kuma wajen an fita, wanda yake bai da hannu a gwamnati an fasa masa shago.
Gaskiya ne.
Kashe an zalunce ka.
Kuma kai ka zalunci wani.
Ka zalunce wani. Ta yaya kuma Allah ba zai goyi bayan ka ba, don dukkan ku ne a zaluman. Ba ma wannan ba, barin gaya maka al'amarin ya wuce inda mutane suke tunani. Zalunci nan yanzu sai da ku a cikinmu, kusan gaba gidanmu haka muke yanzu. Kusan gaba gidanmu, kusan ko ina. Ba a nan gidan na zo ina kare malaman jami'a. Ya kamata su ne manyan azalumai ma fiye da wayannan na gwamnatin. Me zaluncin? Kaga yawancinsu manyan malaman jami'o'in nan da neman 'yan matan da karɓi kuɗi a wajen ɗalibai. Wannan ba zalunci ba ne?
Amma ba dukansu ba ai, ko ba za a ce
Yawancinsu nake maka magana. Kaga ni yanzu Yawanci nake maka magana.
za a iya cewa yawanci
Ba na daɗe na ta gya maka na masters ba?
Eh.
Har mutum ya mutu ne yake masters?
Ya kamata a gama.
Idan na rubuta, sai shi supervisor na ya ce sai na rubuta zuwa chapter 3, ya canza mun topic. Sai daga baya ne, bayan ritaya ne, wani malami yake gaya mu cewa dama in baya so dalibi ya gama karatu, haka yake mishi.
To, sai ka yi shekara da shekaru baka gama ba.
Baka gama ba. Tun 2015 nake masters din.
Sai kwanan nan ka gama?
Har yanzu ban gama ba.
Har yanzu baka gama ba ma.
Na yi defense, na yi first seminar. Kafin in yi wai ko dandan na fitowa gidajen talabijin ina magana ne, malamai kusan ga gidansu suka hada baki suka ce duk abin da na yi sai sun sa na maimaita. Malam, inda wannan a wajen fasu a cikinsu da suke wannan magana, na fasan kuɗin da suke karɓa wajen ɗalibai. Na san professors ɗin nan fa, wanda yake ko wani tsohon professor da yake neman mata, da matan da yake nema, da inda yake zuwa.
Har na sa matan magaba kira na tattara bayanan nasu yanzu. Na ce to tun da kun ce ni ba zan gama karatu ba.
Eh, kai ma akwai hanyar da za ka
To ni in tani ne masters zan banza, mai zan yi da masters? Idan na fito na yi magana, yawanci professors ɗin nan, zan yi magana wanda za a gan cewa kamar ni ne professor, ba su ne professor ba. Na san wannan karatu wanda yake da shi.
Baiwa ce,
yana da shi. Wanda ya yi karatu na san ba sai kana da kwalin ba. Kai har ma inda ba abokanai na da suke ta bani haƙuri ba, na ce masters din ma ba zan ma yi kuma ba. Da PhD din ma zan je in yi a wani masters da PhD a wani gurin. A wannan magana da ake dina na sake rubuta JAMB, ko wani digirin da zan yi.
To kuma
Akwai wani digirin da zan yi domin Zan je da in suka kira ni, na dai har vice chancellor sai da na mai magana.
to ka fasa wancan masters
Na ce wannan yan iska ne fa wannan malamai. Na farko su kuma ba su sani ba cewa na tattara bayanai a cikin su malaman da na saya a gaban su na yi presenting. Ina da video. Yawanci duk abin da aka sai da na yi wajen seminar fa, wannan proposal sai da na yi sama da awa 2, amma sauran mutane da ake musu yawanci minti 30 ake yi ne. Me yasa na ya zama idan haka ka'idan ne? Kuma su malamai ma na san jahilai nake kallon su, ba su san komai ba, domin suna yi mun tambayoyi da na san su ba su san karatu ba, domin akan abin da suke tambaya daban ne, ba akan aikin ba. Akwai internationally accepted method of research yadda yake, yadda ake yi, akan wannan ake tambaya, ba kan aiki na ba. Su jahilan malamai ne fa. Cikin su akwai wanda yake lokacin da yake PhD din shi, ai mai tambayi guda 15 kasa ba da ansa guda ɗaya. Har external examiner yake cewa wani ridolo ne wannan. Wai a cikin su fa suka hada baki, ba wannan ba, wai cewa shi a jiku ba zai wannan ba. To irin wannan ba zalunci ba inda a ce yanzu ni ina jira na in gama wannan karatun, in kai takardan in samu aiki.
Aiki da yanzu shekara kusan 8 kenan kake magana.
Kaga an zalunce ni. Ni kuwa karatu yi nake ne don in tara in samu ilimi, ba don certificate ba. Don ko da zan gama PhD ma ba za ka taba sani ba, don ba zan ma rubuta a sunana ba, kuma ba zan yarda wani ya kira ni doctor ba.
To saboda me?
Ina so ne dai idan in yi magana ashe wannan doctor ne, ba sai a certificate na banza da ake ta saya na duba jahilan bane na sai ya nuna, ba wai a ce wai certificate da aka bani ba, ya zama ilimin ya nuna.
Wato ilimin ka ya nuna cewa
Na taba ba da lecture akan na taba koyar da mutane game da wani fanni na addini, sai wani yake ta shi, amma kai doctor ne. Da na gaya mai cewa zan koma makaranta, zan je makaranta, ina da karatu, ina postgraduate studies, sai shi, a ok, PhD kake a Islamic studies ko?
To.
To kaga ni computer science na karanta, me ya hada ni da hannan? To Karatun ne nake so, ba kwalin ba, ba wanda zai da kwali.
Saboda yadda ka yi magana.
To shine zalunci.
To yawa, to mu koma kan zalunci din.
Ko ina Eh, na kawo wannan kenan. Kwanan nan akwai kanina da yake Lokoja, 'yan sanda suka yi mai fashi. Zaluncin kenan. A division din yana kusa da Federal Medical Center a Lokoja. Kusan ko ina a zalumai ne. To ta yaya za ka ce idan na ce zan yi zanga-zangan saboda wayannan na saman Wayannan da mutanen da za ka yi zanga-zanga duk azzalumai ne.
azzalumai.
Daga sun gan wani abu na wani a wajen, sai ga wani ya doki wayan wani, wannan ɗin nan ana fasa shaguna. To zalunci ne dai kawai. Shi yasa idan aka ce shi yasa ni kowane lokaci na kan yi ƙoƙarin ce a nemo shugaba wanda ya san shugabanci, wanda zai canza tunanin mutane, a samu matsalan nan a warware ta tun daga tushe. Wannan abin da ya sa kake gan cewa yawanci mutane da na sani kakab a Najeriya, a wajen magana idan na yi musu tambaya aka samu wannan matsayin, duk kowa yana yi mu magana ne zai yi sata ne. Idan na ce a'a baka buƙata, sai ka gan cewa yawancinsu suna gan cewa a kai baka san abin da kake ba ne. Duk so to wannan tunanin sai an canza. Me yasa suke wannan tunanin? Ba su akwai abubuwa guda biyu da ba su da shi. Ba su da tsoron Allah, kuma ba su san waye Allah ba.
Gaskiya ne.
Na ɗaya. Na biyu, ban san ya ake fassarawa da Hausa ba. Ba Honor.
Mai kenan? Ba Hono, martaba ke.
Honor, honor. Martaba, na'am. Idan kana da martaba, ƙaramin misali da zan baka shine akwai wani wanda yake abokina ne da yake babanci sarki ne. Wata rana za mu fita tare da shi. Sai na zo Na ce na zo da jeep tunda nake da za mu je mu ga wani, sai na buɗe mai ƙofa ya zauna a inda ake kira Owners Corner ɗin nan. Sai na ga yaki. To ba wai uban fa yana wajen ba fa. Shi ne daga baya ake nuna mashi su yayan sarakuna ɗin kaman ko hakimai ne ba su zama a Owners Corner ɗin nan. Sai abin da na zo na lura daga baya kenan.
Ba su da wannan na nuna ba su da girman kai.
Ba girman kai ba, a'a, kaman ako tsarin nasu ne a su yayan sarakuna ko hakimi.
Oh, ba sa zama.
Ba sa zama a ka tambaya kai ba.
To me dalili? Ka gano da
Ni ba ga dalili ba, amma duk da cewa ba wai akwai wanda zai kalle shi a wajen ba, tun da ka gan su asarin nasu ba a haka. Kuma in ka ga wanda yake ainihin dan sarauta, akwai wani abun ko bai da hankali sosai, akwai wani abun da ba zai yi ba saboda yana gan shi a yadda wannan abun bai kamata shi ya yi ba.
daga gidan da ya fito,
Yana ganin kanshi da girma saboda gidan da ya fito. To mutane sun rena kansu, ba su ma san darajar kansu ba. Sai zama cewa suna iya kome. Shi yasa za ka gan cewa muka lallashe yawancin mu ake yi wani abun. To wannan matsalan shi yasa dai na gan cewa akan me zaka wannan, ba wai maganan malaman ba. Su malaman sun yi magana ne saboda me? Yawancinsu mun sani kuɗi suka je suka karɓa, domin wannan lokacin an raba mutane kuɗi da yawa.
Haka ne.
Kudi suka karɓa, kamar wanda suka je suka gan shugaban kasa, malaman da suka gan nan, da 'yan wiwi aka diba su je su gan shugaban kasa, da sun kare mana mutuncinmu, da sun magana na kware.
Eh, kamar ya fiye da malama?
Wannan taron iska ne ai. Duk wanda suka je suka gan shugaban kasa akan kar ai zanga-zanga ɗin nan.
Ai ba sun je akan kar ai zanga-zanga ba, sun ce
Da suka dawo ai sun ce kar ai.
Eh, bari su zauna da shugaban kasa su gaya masa damuwar talakawa, kuma abin da suka ce sun
Bari in gaya maka, akwai abubuwan da ya kamata mu sani. Duk wanda suka je ɗin nan, in an wiwi ne suka je wajen shugaban kasa,
da sun faɗi abin da
da zai amfane a kasan mag me wannan, kuma gara yan wiwi akan wayannan malamin nan.
Gaba ɗaya ma.
Gaba da gara yan wiwi yayi, saboda a wannan fa da ilimi zai maka magana, kuma da ilimi cikin addinin musulunci.
Masu kallon mu za su gaskiya su ji ta ina yadda duk da dai ana ganin martaban malamai a Najeriya fiye da shugabannin ma, kuma har yanzu duk da wannan abin da ya faru na zanga-zanga, har wasu matasa suka yi yunkurin cewa za su jawo malamai daga kan mimbari. Ban yi tsammanin ya rage darajar malaman ba.
A'a, in kashe darajar malamai ba zai taba raguwa ba. Wannan yan iska ne ai daga cikin malamai ai. Ba malamai nake magana.
Ba wai
Wa'annan da suka je ne, wa'annan yan duniya ne ai. Taron yan iska ne suka je wajen. Ba ma
To amma ba a samu abin da ake so ba.
Me aka samu? Me su ba su yi abin da ya kamata ba ai.
Ya ya kamata
Kafin in ga maka cewa tare in tabbatar maka taron yan iska ne.
To ya ya kamata?
Akwai mutane biyu da zan amfani in gaya maka maganganun su, tunda halin su ya zo kusa da manyan mutane ne tun daga farko a cikin malamai. Ahmad ibn Abdul Halim, ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi, da Ahmad ibn Hanbali.
Ba ma na wannan karnin bane kake magana?
A ba wannan karnin ba.
Oho, to.
So kaga su biyu ɗin nan, ɗaya ya mutu a kurkuku, ɗaya sai da ya daɗe a prison. To me yasa kuma dukkan malamai duniya tun daga farko har zuwa na ƙarshe, duk wani malami da zai zo ya dinga fadewa shugabanni gaskiya, ko dai a kore shi ko dai a sa shi a kurkuku ne?
Eh, haka tarihin ya fi nuna.
Haka ba ya fi nuna ba.
In dai malami na gari ne.
In dai malami na gari ne, ko dai daga farko ana yi da shi an kore shi, ko dai an sa shi a kurkuku, ko kuwa sun gyara. Amma ba taba samu na huɗu ba. Sai ka kawo mun tarihi wa'annan na ba a kore su ba,
Ba kuma a ɗaure su.
ba sa su ba a daure su ba, kuma ba a gyara ba, ba 'yan iska ba ne.
Waɗansu an ɗaure su a baya a lokacin a lokacin da Izala take zafi sosai.
Su waye ne aka ɗaure su a baya? Lokacin ba akan ba an daure su ba ne akan suna ga shugabanni gaskiya ba ne. An daure su ne akan Yawan abubuwan da suke da'awa da shi na sunna wanda mutane ba su saba da shi ba, kuma ba gwamnati ce ta dora su ba. Gaya mu waye ne aka dora da cikin su wanda yake gwamnati daga gwamnati ne?
Korafi ne na wasu musulmin.
Eh, na wasu musulmai, ba wai gwamnati saboda suna gaya gwamnati gaskiya ba. So a tarihi ne fa ina so idan na yi magana mutane su ƙalubale shi ne, sai a'a, ba haka yake ba, ko a ce za mu zauna tare da shi.
To to mu dawo kan zanga-zanga. Na fi so mu dawo mu ga menene zanga-zanga. Na farko ka ce baka goyon bayan zanga-zanga ta hanyar da ba ta lumana ba.
Eh.
Ko to amma kuma har a lokaci guda kuma kana baka goyon bayan zaluncin kuma da su talakawan ake musu. To me za mu gane a nan?
Eh, inda shi yasa yawanci muke fitowa muke wayar da kai jama'a. In za mu yi zanga-zanga din da kai zama cewa za a yi ne kar a taba dukiyar kowa, kar a tare hanya. A'a, to kai kake so zalunci aka yi maka, me na tare hanya? Ai wani yana so ya je asibiti, wani yana da wani uzurin da yake so. To sai ka wayar da kai mutane wanda za su fito. Ni inda za su bi shawara ta yi da ya tayar da gwamnati hankali fiye da nasu ai.
Ta yaya?
A haba, da ni da gaske nake, kome nake a duniya. Na ni da abin da nake ba da shawara, IDPs da na gaba da za mu tattara su ne mu koma da su shiga National Assembly.
Su 'yan gudun hijira.
Hijira. Eto ba 'yan Najeriya ba ne, tunda inda suke zama bai da kyau. Ta zanga-zanga namu da gaske ba za mu yi a tattara su a koma da su National Assembly. Dama wayannan 'yan majalisu ɗin nan wajen inda za su yi mitin, wannan ba zai hana komai aikinsu ba, sai su dinga yi, akwai fili a waje, sai su dinga wannan zaman a wajen, zama a wajen, sai wayannan su samu suna zama a cikin offices su, tunda su suna da gidaje, wayannan kuma ba samu su gidaje. In an samu su gidaje sai su koma gidajen su, sannan su dawo office. Ai haka ya kama za a yi, ai da gaske za a yi ne wannan, ba taba kayan kowa ba. Wajen na gwamnati ne kuma namu ne gaba gida. Kuma daga cikin mu wa'annan su suka fi buƙata wajen zama. Mu mun kai da gidanka zaka je, ni wannan zan je, to su ba su, sai mu kai su. Kuma daga baya kuma wannan inda za mu je inda yake da gwamnati ake ko kar a taba dukiyar talaka, kuma sai a je government house gaba ki da ai.
To ai ga wannan barkono mai sa hawaye da ake fesawa da ruwan zafi, wanda ai kaga ka bi diddigin yadda aka gudanar da zanga-zangar, an ce mutane sun yi rashin da'a, su ma jami'an tsaro sun mayar da irin wannan. Za ku iya kwaso tsofaffi da yara da mata kuma a je a fesa musu barkonon tsohuwa ko a fesa musu ruwan zafi, ya zama kenan.
Ai idan ana so a gyara, dole sai an wahala fa, saboda zalunci ya kai inda yake ne kusan gabaki ɗaya ne fa, kusan gabaki ɗaya. Shi yasa kowane lokaci muke wannan. So kusan ko ina ne ake buƙatar canjin. To su fa nan manyan yawanci wani lokacin sai an yi musu da zafi ne, sai a dinga ba su shawara su ji. Amma ba haka ba, wannan abun ba fa wani abu ba ne. Da yana da cikin wanda suke cewa a janye tallafin mai ɗin nan, tunda saboda mai, saboda abubuwan da suka faɗa, mai zai wadata. Ina tunanin kuma tunda kamar Dangote wani lokacin bai gama ba, in ya gama za a fara
tace
tashi mai a kasan, kuma kuɗi mai zai sauka. Tunda ba haka ba, inda gaske wannan malamin suke ba 'yan iska ba ne, za su je ne su jawo aya da hadisi su mu abin da muke buƙata kare ka dawo da wannan. Amma da daga cikinsu da yake bai da kunya, ya sa ciki kamar yana da ciki wata 9, ya ce yana ba da haƙuri. A'a, wanda yake jin yunwa na ke ba shi haƙuri.
Shi gani yake so ya ƙasa. To amma ba zai yiwu a ce a dare ɗaya an yi gyaran da kuma kowa zai yi.
Ba daidai aka cire wannan tallafi mai ba?
Eh, barna daban, gyara daban.
A'a, wajen shugaban kasa ba wai yana ba magana yayi ya cire, ai magana zai yi zai dawo da shi. Tun da dama satan da ake ba a daina ba, ba gara a dawo da tallafin mai din ba, ya zama tun da an ce saboda ana satan kuɗi ne, kuma ba a daina satan kuɗin ba, ba gara a dawo da tallafin mai din ba, in ya so a ci gaba da sata ta wannan gurin, amma talaka suna samu ba.
Amma dai satar ta ragu fiye da wancan.
Bai ragu ba, duk wannan ba gara wancan sata dan da ɗin nan, tunda sata
Tunda talaka yana Eh.
samun sauƙi. Yanzu komi to ni dai Tun da bana cikin irin wannan talakawan ba ma, ban san inda za ka samu ka ci abinci mai lafiya yanzu ba dai da 1,000 ba.
Gaskiya.
To amma a da ana samu ai. To a da sai ku je ku gya shugaban kasa magana mai zafi, za ku gya mishi cewa wannan ka ji tsoron Allah.
Ɗari biyar ma.
Ku ja mai aya, ku ce fa anzartukum naran talazza, muna tsoratar da kai da wuta wanda yake wutan fa tana nan a kunne fa yanzu, kuma Allah zai saka ta baka wannan ba.
To amma abin da
Akan kamata mai amma ku zo ku ce ku mu a yi haƙuri.
Kafin mu je hutun rabin lokaci, ka san shi malami iya huruminsa shine ya faɗa, amma karɓan nasiharsa kuma wannan babu tilas a ciki. Fazakir fa inna Muzakkir.
Ai ba su faɗa ba ne. Ai da sun fada ai sun fita. Ai su suna zuwa ne don su samu abin da za su samu na kansu ne.
Oh, kana zargin ba su ma faɗa ba?
Ba su fada ba. A maganan shi ne fa, ɗaya daga cikinsu da na ga wannan wawa ne ma yana ta shiya a lokacin a meeting din akwai NSA, akwai Mele Kyari. Waye NSA? Waye Mele Kyari? Ana magana al'ummar Najeriya, kana magana NSA. Waye NSA? Ana magana al'ummar Najeriya. Kun je kun wakilci mutane ne fa. Kana akwai NS kaman cewa in kai ne a wajen ma ba za ka iya magana ba. Kai ne wawa, baka san abin da kake ba. Tun ina dan yaro nake zuwa Villa, ina vice president Student Union Government, nake zuwa Villa 2001. Shekaru nawa nawa ne? Ka cire 2001 nake zuwa Villa, sai ka zuwa Villa Eh, lokacin nake vice president Student Union Government nake zuwa Villa, muke zuwa gaba waya na muke magana.
Shekara 20 da wani abu.
Kai da kake malami, in kuka gaya mishi ne wajen za ku yi mishi kaca-kaca ne, ba zai iya kama ku ba.
Bari mu
Sai ku zo ku gaya mutane ga abin da ya kamata a yi. Amma mutane suna fama da yunwa da talauci, ka zo ka ce su yi haƙuri. To me yasa ku ba ku jin yunwa ku yi hakurin? Ku fa manyan motoci kuke ta hawa da gidaje kuke ta siya, da ku ba ku hakura da wannan ba. Amma talaka da bai samu abinci ba, kuna ta cewa ya yi haƙuri. Wai wane ne mutane ne wannan?
Bari mu baka dama ka sha ruwa kafin mu dawo a karo da biyu. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗan siyasa kuma babban jigo a jam'iyyar APC, duk da cewa yana taɓa har ita kanta jam'iyyar ta APC, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa. Yanzu lokaci da za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Idan muka dawo shirin zai dora, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna duba maudu'in nan namu na makomar Najeriya da kuma zanga-zanga da abubuwan da suka biyo baya, tare da jigo a siyasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar Isa. To labai, barkamu da dawa.
Na barkanmu dai.
To a mu kalli farko, ina so ka fitar mana da darussan da aka samu, tun da ka ce duka bangarori biyu ba a kyauta ba, kuma kamar yadda aka ce ba a gyara barna da barna. Da haka wani darussa ne aka koya su 'yan Najeriya da suka gudanar da zanga-zangar da kuma ita gwamnatin da aka yi mata zanga-zangar, kafin mu kai ga makomar Najeriya ɗin?
Gaskiya ba koyi darussa ba daga ciki ba, tunda in za wani abu wannan kamar da ake ta magana yanzu, October 1st za a sake kuma irin wannan abin da ya faru ɗin nan shine abin da zai Shi saboda me?
sake faruwa.
Yawanci mutanen an ƙyale mutane da talauci da jahilci. In ba gyara wannan ba, ba abin da za a yi da za a samu nasara. Irin wannan masifar talauci da jahilci. Shi yasa a maganar gaskiya yawanci manyan namu ɗin nan da wuya su tsira, tunda abubuwan nan ba zai yiwu ba. Dole a sa mutane su yi karatu, a samo musu ga mutane masu mutunci yanzu suke roko. Saboda me? Wani yana aiki, albashin an biya ma ba zai kai sati 2 ba. Wani baya ma aikin, kaya sun yi tsada, rayuwa ba zai taba yiwu a haka ba. Shi yasa wani zai dinga gani yanzu taya za ka dinga irin wannan maganganu akan malamai. Malamai su ne fitila. Lallashewan nasu ya fi shafan, ya fi kawo illa a cikin mutane fiye da lallashe kowane ɓangare. Inda cewa shugabanni ne suka lallashe aka samu malamai. Amma yanzu kusan gaba ka san abin da ya sa nake yawa wannan maganganu akan malamai dai shine inda in Allah ya taimake mu su suka gyaru.
Su malaman ko su shugabanni?
Malaman.
Su malaman.
Eh, gyaron nasu ya fi mana amfani akan wannan gyaron na kamar da yake da kamar da na shugabanni.
To wani tasiri zai yi tunda su ba
Tasirin me yasa suke kiran malamai su ba su kuɗi?
Mutane su ji tsoron Allah kenan.
Me dama inda da sauran Allah ai yawanci masalin na gaba kida zai kawai ne ai. Inda sauran Allah yawancin security nan ba su buƙatar su yi aiki da yawa. Dan mutum ya san ko ina yake, Allah yana ganin shi, akwai abubuwan da ba zai yi ba. Rashin tsoron Allah shine kuma malamai na su za su gaya mutane, sanar da mutane Allah, sannan su ji tsoron Allah. Bannan da malaman nan suke yi ɗin nan ya fi na shugabannin nan ai.
Kamar ya za a yi?
Bari baka misali, ni a gidana ma. Yariya ta kawo mun wannan, suka nuna mun wannan a handset na wani malami yana da matarsa. Matar bata rufe jikinta yadda ya kamata ba. Kuma aka sa a status, ta status ne. Sai ya ce to gani yanzu kai ba wanda ya isa ya irin wannan abun ba, ga wannan malami ba, kuma babban malami ne wanda yake kuma shi yake karantar da kai kuma.
To ana so a kafa ma hujja kenan.
Kaga yanzu ni har Eh, kafa mun hujja fa. Saboda na gaya musu cewa abin da Allah yake nufi da rufe jiki ɗin nan, dama ba lalle ba ne mace ba dole ba ne sai ta rufe jikin kwata kwata ba ma. In ta ga dama ta sa pant ɗinta ma, amma in tana ɗaki mijinta. In ta ga dama kuma ta sa normal riga in tana cikin gida. Ba lalle ba.
Amma in fita za a yi.
Fitan ne. So na ce ike gaya musu cewa in dai har za a dora abu a social media, An fita kenan.
To an fita kenan. Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma nake gaya musu cewa idan da a kaddara mutum yana gidan haya, inda zai fita daga cikin ɗakin da wani zai iya gani da yake duk da cewa cikin gidan ne, an fita ne duk daidai yake da cikin kasuwa. To irin wannan maganganun na da nake gaya musu din da nake waya ma da gidana nake waye da irin wannan nake musu da kai fa, shi na ake cewa to ba gawa ne ba shi yake koyar da kai karatu ma. Sai ga cewa to ka ga barnan da irin illar da malamai da suke, babban illar da ka ga cewa nake kira suna lokacin da nake kira suna, ni a wajen kira suna ɗin nan nake ina sane da maganan Allah da ya faɗa cikin suratul Zukhruf, sura mai namba 43, aya mai namba 80. Allah yana cewa bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Dukkan wannan maganganun da muke ɗin nan, ba wai mala'ikun suna tare da mu kawai ba fa, suna rubutawa.
Suna Rubuta.
Da nake kira su 'yan iska ɗin nan, na yi nazari sosai, na gan 'yan iska ne da gaske. Saboda me? Suna
Ba ka shakkan Allah ya tambaye ka akan wannan?
A'a, Ni ko sallan da nake yi ma ina shakka Allah ya tambaye ni akan sallan ma.
Oho, to.
Ai dai ba na so tambaya wajen Allah kwata kwata ma. Eh, ko sallah.
A wai ka tambaye, a tambaye ka hujjar da ke sa kace wani, ba mutumin kirki.
Iyaka dai ina da hujja na. Hujjan shine 'yan iskan ne, tunda me suna zaluntar mutane, su zo su yaudar mutane, su ci abinci a ƙyale mutane cikin yunwa, inda za su iya magana da yake zai zama kamar jihadi, su ke yin magana. To shi yasa muke fitowa. Kuma babban illar da suke shine wannan abin da yake a gida na fa da nake so na wayar da kai yaya na fa suke aka kawo mu wannan saboda malami ne. Da kuma inda suke yanzu, kaga yanzu duk wani matashin malamin da ya tashi da wannan da yake da shi kamar yana da shi wata 9 ɗin nan, da yake sa kaya, in ya sa kaya, in ka sa senator zaka ɗauka mai mishi aiki a gida ne, a mota ko a wannan ɗin nan cikin ci. Lokacin da matata ta haihu, in ba lokacin da ta haihu ya biyu ba, cikin matata ba zai bai kai nashi ba.
Wannan halitta ce ko da
Ba zan ci halitta ne kai yanzu, bari ya maka, ko kai ɗin nan yanzu ne ka samu da kuɗin nashi da kana ci abinci da nashi, bai da tsoron Allah, dai iska ne, bai da tsoron Allah ne. Bari ya maka, ba halitta ba. Idan halittar jikin da Allah ya yi wa Sheikh Jafar rahmatullahi alaihi ya fi nashi, me yasa bai samu irin wannan cikin ba? Ai malam, kai na zauna da Albani, ina ci abinci tare da Albani rahmatullahi alaihi, idan ya ci cokali ɗaya, biyu, uku, ƙyale mun yake nake karasa abinci. Inda yana nan da rai da ne ma za ka ga ciki na ya fito, saboda yana na abincin da nake karasa abinci, in ka ci gaba da shi cikin ka zai fito. Amma shi da yake akwai tsoron Allah da ya fi ni sanin Allah, sai ya ci cokali uku. Amma ni ban saba da wannan ba, sai na ci fiye da cokali uku ɗin nan.
To ina jin za mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci, ban tari numfashinka ba. Idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu, za mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, da fatan za a yi mana ahuwa a gafarce mu. To a yallaɓai, barkamu da dawowa. Alhaji Atiku Abubakar Isa, tambayar da nake so in ma, shin kana da yaƙini ko tabbacin cewa Najeriya za ta gyaru a wannan turba da ake kai a yanzu na kusan al'amura sun sauya salo a kowane ɓangare?
E, da ina sa rai kuma Najeriya za ta iya gyaruwa.
Amma abubuwan da suke faruwa yanzu, ko ni ma yanzu ba na ganin zai gyaru. Iyaka abun da nake ba na ba kai na shawara da sauran mutane da suke kusa da ni, kowa ya ya shirya inda zai je ya gamu da Allah ne.
Kawai.
Ba na tunanin zai gyaru.
Sai dai kila wata jama'ar daga baya da za su zo.
Akwai wata rana ma da nake gaya wani cewa kai, gara ma inda wani abu zai faru dukkan mu ma a kashe mu ma gabaki da
A sake wasu.
Ko ina, dan kusan ko ina da ka je
Dauɗa ne kawai.
Ko ina, ba iya su sama din na kai ba, kusan ko ina ne. To kana gaya mutane ma, mutanen da muke sallah tare da su ma fa, nakan gaya musu cewa kar in ka samu matsayi kar ka doki, kar ka yi sata, bai da wani amfani. Hujja abin da nake gaya musu, nace ka yi tunani, ka san cewa tunda ka ce ka yarda da Allah ko, idan ka saci miliyan 50, ƙyale ka yi, Allah ya yi, in ya ga dama sai ya baka ya dora maka cutar da zaka kashe miliyan 52. Kaga yanzu kai kake neman miliyan 2.
Ciko Kana neman ciko ka.
So amma in ka saya akan duk matsayin da kake, ka rage abu burshe-burshen ka. Kuma nake gaya musu cewa kaga idan kana da wayo, wawa soko shine wanda zai tara gidaje guda biyar, 10 a gari guda. Ko ma waye ne, ko mi karatun shi, ko malami ne daga gare ne, zan iya tabbatar mishi cewa soko yake inda har a gari guda.
Saboda sun yi yawa kenan.
Me za ka yi da gidaje guda biyar?
Wai saboda gado, ya'ya da za su
Gado, wawa kenan wannan, ya tabbata shi wannan soko ne.
To.
Baka da yaran da suke zuwa, ko da yake idan ba bai yarda da Allah ba, zai zama zan bashi wani hujja cewa soko ne har yanzu, amma ya yarda da Allah, wannan wawa ne ma gaba ki
A to amma Qur'ani ya ce kul man harrama zinatallahu allati akhraja li ibadihi. Za a abin da ga mun ga annabawa da yawa da Allah ya ba su mulki na duniya suka mallaki abubuwa. Ya kake kallon irin waɗannan?
Wayannan malamai, kaga na sha giya maka cewa kasan na farko ni bana cikin malamai. Ka zo mu zauna da malaman, mu zauna mu yi magana kan Kur'ani da hadisi, su zo su gaya mana wannan rayuwan. Abin da zan gaya maka, Kur'anin nan Allah ya soka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa fahimtar Kur'anin. Sahabai sun fi kowa fahimtar Kur'anin da tabi'ai duka. Me fassara wannan ayan? Ba ma wannan ba, akwai ayoyi da dama a cikin Kur'ani da mutane irin wannan lalatattu malaman suke kawowa. Amma tambaya da za ka yi musu shine, a wannan aya sahabai sun fahimci ayan?
A dole mana.
Sun fahimci aya ko?
A dole.
Sun fi ka fahimta ko? Haka ne suka fahimci ayan? Ya rayuwar nasu? Abu Darda yayin rayuwa, malami na cikin sahabai. Abu Zar Algifari ya fahimci? Kai, Abu Zar Algifari ko ta rana a da daga ce wannan Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda ya rawaishe hadisai fiye da yau duka sahabai, yana zuwa zai rungume Abu Zar Algifari, a yaki kai da aka saka gwamna har katanganka ka gyara gyara fa yayi kuma ba wallahi Abu Huraira ba naira da haramun da ya amfani da shi.
Sahabban. A cikin kuɗin. Amma duk da haka Duk da haka yana tsoronsa.
Gyara fa. Shi ne yake cewa kai ba dan uwana ba ne, kai da aka saka gwamna. Ba wai abin da nake so ka gane shine, in ka samu kuɗi halal ma, abin da ake so ka amfani da shi shine kai amfani da shi da kanka, wanda abin da yake dole rayuwa. A dole rayuwa, Musulunci baya so almubazaranci yadda wa'annan suke yi da almubazaranci ne ya zama kana da gidaje guda biyu a gari guda. Ina tuhumar malamai gabaki da a Najeriya, kowanne ne zan iya zauna da shi ya gaya mun in ba almubazaranci ba ne, kana da gidaje guda biyu a gari guda.
Wani ma matan, in matansa huɗu ne, wata tana can.
Wannan daban ne.
Oho, to.
Daban ne.
To.
Eh, inda ba wai kana iya samu kana da guda guda 100 a gari guda, ka sa su haya, kana da company, daban ne. Amma gida ne ba matakka. Malaman nan suna da su iri na gidajen haye, Eh, ba matanka ba ne suke cikin gidajen. Kaga yanzu kana da mata biyu, uku, huɗu, saboda yadda matan suke yanzu kana so ka rarraba su, wannan daban ne in a garin da suke ne. Amma kuna zama a Kaduna, me za ka yi da gidaje guda huɗu a Abuja? Ai ba Abuja kuke zama ba. Amma kana da huɗu a Kaduna nan, kana da akwai reason. A kan me za ka tsaya ajiye motoci guda 10? Wannan a inda ake zama lafiya kenan ma fa. A kasan da irin ba a samun abinci, ka san kai baka da hankali ne ma. Dan uwanka ne fa. Wannan rayuwa ba wai kana rayuwa dan kanka ba ne, kana rayuwa ne zaman cewa da ci gaba al'umma. In ba wawa ba, kai shekara 60 kana tara dukiya, ka tara me? Yayanka da kake magana, ai yayan ai ba su zo a haka nan ba. Kowa kuma suna cutar da yayansu ne, zai sa yayanka ba za su iya zama su yi himma su nema ba. Shi yanzu ka tara biliyoyi ka bar yayanka, ta ba zai ka kace yayanka ne, ka kace su ne.
Ba su da kuma karsashin su nemi na kansu.
Na kansu. Kuma kana mutuwa, yawancinsu akwai, ina magana da wani, wata nake gaya mata cewa ba ga gwamnanmu ya tara dukiya kaza wannan ba, na ba da shekara 15 'ya'yan ne da ya tara, duk da cikin su ba wanda bai samu sama da biliyon ba. Duka sai su zo su nemi kuɗi a wajenmu. Daga cikin su sai su zo su nemi kuɗi a wajenmu. Saboda me? Ba su saba da yadda ake nema ba, kuma uban ya riga ya mutu ya tafi.
Sai Kashewa suka iya.
Kashewa suka iya. Za ka ba su ilimi ne, ka koyar da su su san rayuwa, amma ba ka tara ka ajiye musu ba, ta za su iya maintaining? Ba su san daraja abun ba ai.
Mu dawo kan wasu. An ce shugaban kasa ya yi jawabi, bai taba ma abin da ya shafi zanga-zanga ba, amma dai an janye zanga-zanga saboda kwanaki 10 suka yi alkawari kuma sun cika su kuma sun jaye. Waɗannan wasu tsare-tsare da shugaban ƙasa ya kawo, anya ba za su taimaki bukatun 'yan Najeriya ba? Mu kalli autonomy na ƙananan hukumomi, 'yancin cin gashin kai, ga sabon doka da aka ce a sayarwa Dangote ɗanyen man fetur kuma a naira. Waɗannan ba policies ne wanda za su gyara Najeriya?
Wannan Maganganu na banza ne kake wannan ai.
To.
Maganganun banza ne duk, duk ba magana cikin wannan maganganun da ka yi. A sarar wannan, ai wannan abun ba magana za a yi ba. Kamar wannan mara hankalin GMD na NNPCL ko me yake, wannan mara hankalin Mele Kyari ɗin nan, tun da fa yake sha wannan, ban taba ga mara kunya makaryaci irin Mele Kyari ɗin nan da yake zai fito fili kullu yayi ƙarya kuma ba zai ji kunya ba irin Mele Kyari ba.
Ƙananan hukumomi.
Kullum fa sai ya ce Port Harcourt Refinery za a fara aiki, kullum sai ya ce kuma ba zai
Ya ce za a fara nan kafin watan Nuwamba.
Ba wannan wata aka ce da ba, ko July aka ce da ba. Wani irin mutumin banza ne wannan. Kaga ragon da aka yanka aka sa mai suna, wannan ragon ya fi shi daraja.
Ta kamar ya?
Ta mutumin banza ne. Ka yi magana ka sake canzawa, ka yi magana ka sake canzawa, ba gara ka ajiye aikin ba?
To ai yanayin wataƙila gwamnatin ne da yanayin kuɗin
Wane da gwamnati ne? Ba kai ne shugaba a wajen ba? Ba kai ne shugaba a wajen ba?
Yanzu dai ma sai mu jira mu gani zuwa ƙarshen shekara.
Kada Allah ba karka kawo wannan magana. Kullum ake wannan magana, wannan refinery Dangote fa mutum da ya gina refinery da ku kuma a kasan ku har yanzu kuka kasa gyara wanda kuke da shi.
To in aka bashi To Buhari ma ya shekara 8 bai gyara.
Shi Buhari ai wani dolo ne. Ko yau ma nake kare Buhari, nake cewa ni har yau ban yarda cewa Buhari ya saci kuɗi ba, dan kuma har yau ban yarda cewa zaka iya zuwa gaban Buhari ba kamar da zaka yi wa wannan shugabannin, ka zo ka ce kaga za mu ce za mu yi wannan kwangilan tiriliyan 15, a za mu iya sace, mu saci tiriliyan 13, sai mu yi hanya dan kadan mu karasa, sai mu bari mu yi amfani da kuɗin wajen campaign. Ni ba taba zama da Buhari ba, na ganin a yanda nake gan Buhari Ba kai saka kawo gaban shi ba ma, dan tun a wajen yana iya sa a kama ka.
Da wuya ya yarda da wannan.
Amma wannan shugabannin namu kaga za a yi da su. Eh, to shi Buhari matsalar nashi dolo ne. Shi kawai ya yi sai ya bar abu haka ɗin nan, mutane duk wanda yake kusa da shi ya sace nan. Amma da ya yi sata da nake ta da yake wannan shi ba dan arewa ba ne, ya sha ai Buhari sai criminal ce. Kai, ni ban yarda ba. If in Buhari barawo ne, in ya saci kuɗin Dauran ne, me abin jin daɗi a Daura?
Gaskiya.
Iyaka da uzun da dan ni a iya sani na ba gwamnati da aka yi sata tun 1960 da na taba karantawa cewa aka yi sata da Buhari. Amma shi Buhari A'a, yana iya kau da kai.
Shi bai da hannu a ciki.
A wasu abubuwa saboda wasu dalilai ko shekaru. Kasan mutum ya yi shekaru da akwai wasu abubuwan da yake rigima ma ta fi ƙarfin shi, sai ka gan ya kau da kai bayan da zai, ba wai dan yana so ba, amma ya kau da kai.
Da ina so a gurguje mu yi maganan ƙananan hukumomi din. Me kake ganin illa kafin na ga lokaci ya fara hararan mu?
Shi wannan ƙananan hukumomi ɗin nan, iyaka dai duwa nan gwamnoni ɗin nan, ka san yawancin yan iska da su ma yan gwamnonin nan za su sa duk mutanen da za su sa lokacin kannan autonomy ɗin nan aikin banza ne, ba zai wani tasiri ba.
Za aka ce sai
Ba wani zaɓen da za a yi ba, sai dai an INEC, su INEC ɗin ma duba sai su ake ba ma, amma State Independent Electoral Commission su za su yi wannan. Suna za a rubuta kamar a Kaduna yanzu, wanda suke aiki tare da Uba Sani, yawancin su ya tura su local government din su wannan. Saboda me? Dan da su je su dinga kawowa kuɗin allocation ɗin nan, in an wannan a zauna a san da za a rarraba. Sannan kuma kaga in ya kamar aka tura mutum 200 300 million, sai ya dawo da 150 million ko 170 million ya je wannan. Haka za a ci gaba. Shi yasa dukka ba inda za ka barin gya maka, ba inda opposition zai ci zaɓe. Kamar a Kaduna yanzu gaba ɗaya wannan APC za su ci nan. Ai wasu daga cikin wanda suke aiki tare da shi da ya kawo ɗin ma, inda a cewa a unguwansu za a yi zaɓe, ba za su iya cin zaɓe ba, saboda mun san su yanda yake, yan gidansu ma suna ji haushin su. Amma ya tura su ne saboda me? Saboda a dinga kawo irin wannan kuɗin. Abin da yake faruwa kenan. So lokacin da abin da zai yi tasiri in ya zama a zaɓe za a yi, kuma zaɓe ma abin da ya sa na ce ba na sa rai kasan zai gyaru shine wanda za su iya cin zaɓe a kasan nan su ne wanda suka samu dama suka sayi ci kuɗi sosai.
Haka ne.
Eh, domin cin zaɓe a kasan nan, bari gya maka, na sha gya mutane, ko jiya na gya wannan ce, kaga wannan kasan, ko da shugaban kasa inda ba wai zai fito fili ba ne ya yake ni ba, in ka ban 20 billion na zama gwamna.
20 billion?
20 billion na zama gwamna. Shugaban kasa ma in ya ce zai ja da ni, sai dai ya fito fili, sai ya yi wasu abubuwa ne wanda yake zai nuna cewa wannan da gaske yake. Amma da zai zo ya dinga munafurci yanda Buhari yake yi, yanda ba zai fito da hannun shi ba, wannan ba wanda zai iya kada ni, ko gwamna da yake ka bai isa ba. Saboda me? Na farko, bare maganan gaskiya, yawanci 'yan siyasa na sirga sun gane ba ka buƙatar mutane su zaɓe ka, shi yasa suke iskanci da suka ga dama. Iyaka dai ka samu 'yan kadan dai daga kaje da kuma illan da ba su sani ba wayannan shugabannin shine abinda suka tabbatar yanzu shine ka nemi 'yan iska, ka nemi makamai.
Da ƙwayoyi.
Da dama ka wayannan 'yan iska dama ko baka ba su su san da za su samu wannan abin waye 'yan iska din. Sannan kuma ka ajiye kuɗi wanda za ka rubuta result ɗinka, ka rubuta result ɗinka a announcing, ka je ka ba aina kuɗin nasu.
Amma wannan zargi ne.
Ba zance zargi ba, duk wannan ba haka suka ci zaɓe ba. Duka haka suka ci zaɓe ai.
Ba za a ce duka haka.
Duka haka suka ci zaɓe. Wanda waye ne ba haka ya ci zaɓe ba a cikin wannan mutanen da suke wannan?
Yanzu kamar in zaka ce Zamfara wanda an ƙwace mulki ne daga hannun gwamnan da wannan Za a ce rubuta.
Talaka ne shi? Shi talaka ne? Shi gwamnan talaka ne?
Eh, ko ba talaka ba ne, amma zai rubuta bayan gwamna, to gwamna shi bai rubuta ba?
Eh, abin da yake faruwa shine wa ya fi ƙarfi shine.
Ko a Kano duk misalan suna nan.
Talaka ne su ma ba wannan ba ne. Duk yawanci abin da yake faruwa kenan. Ai kana iya samu wasu gurare ɗan kaɗan, kuma a hakan dole sai kana da kuɗi. In shi abban ya gya maka yanzu, ko ba shi ba da ba, wannan da yake kurkuku yanzu.
Wane ne?
Shi Sunusi Lamido Sunusi.
Kurkuku kuma?
To ya isa ya fita ne? Da kurkuku yake yi.
Alhaji Atiku Abubakar, ina ga
Ba kurkuku yake? To mutumin da yake, to okay, in ba kurkuku yake ba ya zo Abuja bana.
Akwai dai sarki biyu da ake rigima har yanzu.
A'a, kar ka Ba sarki a Kano ne, sarki guda ɗaya ne. Sarki mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki. Wacce kuma yana kurkuku. To in ba kurkuku yake ba, tun da yake waje ya taba fita?
A to
Ka san abin da yake fada, idan ka taba Allah tun a duniya Allah zai wulaƙanta ka. Wanda yake biliyoniya fa shine fa a kurkuku fa yau. In ba to ya fita bana, to ba wannan gudun ba, ya zo Kaduna ma kawai.
Allah ya kyauta. Ina ga saboda ƙurewar lokaci
Ya zo Kaduna ba kurkuku yake ba.
Za mu dasa aya. Muna godiya da gudumawa da ka ba mu a cikin shirin.
Sai kuma wani jiko insha Allah za mu sake gaito ka don mu sake dai duba akan makomar Najeriya ɗin. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu tun daga farkon shirin har zuwa kawo yanzu, wanda muka tattauna da jigon siyasa Alhaji Atiku Abubakar Isa akan wannan maudu'i na bayan zanga-zanga da kuma makomar Najeriya. A madadinsa da kuma Mr. Capacity wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson kuma ya sada ni da ku. Ni Umar M. Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.